KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Ci gaba da wannan karatu namu a cikin wato Suratul Baqara. Yau wato wannan rana ta Asabar, 11 ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Mun kwana cikin aya ta 101, muka kwana cikin darasinta muka kwana. Muna magana akan wato a kisoshin ƙarerai da ake kawowa cikin abin nan, a cikin musulunci, don a rusa musulunci da suwa. Kala al-Imamu al-Jamal, Imam al-Jamal, wato mai tafsirin Jamal, ya ce fa hadha mimma la ta'wila alaihi. Wannan kissa tana cikin abin da ba a dogara da ita, lima madaruhu riwayatul yahudi, abin da yake makewayarta wato ruwayar Yahudawa ce, ma fihi min mukhalafatil adilla, duk da abin da a cikin sabawa da lallai da adillatul aqali, da lallan hankali, wa naqali, da na ruwaya. Qultu, ni cewa tarihu yukadibu, tarihi ma ya karyata shi, likauni Idrisa alaihi salam qabla tufani, don shi Annabi Idrisa wato lokaci ne kamin a yi tufani ne. Wa Babila ba da zamanin, ba da hubi zamanin, Babila kuma bayan wato an yi tufani da lokaci mai tsawo sannan an kai Babila. Wa kama nafallahu nisbata sihiri li nabiyyi Sulaiman, kama wanda Allah ya kore dangana sihiri ga annabi ne Sulaiman, wa kazalika nafa inzalahu ala malakain, haka nan kuma Allah ya soke saukar da sihiri ga mala'iku guda biyu. Wa qala wa ma lin nafai wal wawu lil istinaf, wa ma abinna wa ma yu'allimani, su mala'ikun guda biyu, Haruta da Maruta, mala'ikan ai ba su koya ma kowa sihiri ba. Wa ma yu'allimani ahadin, min za'ida, wa ma yu'allimani ahadin, ba su karantar da kowa ba, hatta ya kula, balle har a ce sun ce, ai ila an ya kula, balle har zuwa a ce sun ce lahu, ga wanda za su koya ma, nasa don nasiha, innama nahnu fitnatu, mu da ma fitina ne, wala takabur, kada ka kafirta. Wato baliyatu min Allah lin nas, balle su ce wai su masiba ce, jarrabawa ce daga Allah ya aiko ga mutane, liyamtahinahum, dan ya jarraba su, bi ta'alimihi, da koyon ilimin sihiri. Wa yana ba in mutum ya ƙi yarda dole sai ya koya, to shikenan. In ya ƙi yarda illa ta'alluma, dole sai ya koya, to Allah ma sai su koyar da shi. Allah ya ce to bai yi wannan da kowa ba. Wa ta'allamuna, balle su nema, alfa'u li mujarradil adafi, ko wajaba arrabu, ko wajaba arrabu a kenan. Wa ta'allamuna, balle su koya. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba su koyar da kowa ba. Fa yata'allamuna minhuma, balle wasu mutane su koya gare su, ma yufarriquna bi bainal mar'i wa zawji, abin da za su raba da shi tsakanin mutum da mata ta ya yi yubaghidu a kullan ila akhar. Kun san aikin masu sihiri kenan, su haɗa masoyi da masoyi faɗa. Ya ce to ai su ba su koya ma kowa ba abin da zai raba tsakanin miji da mata, bi an yubaghidu kullan ila akhar, su sanya ma kowane ƙiyayya zuwa ga wani. Inda ya zan ƙiyayya ta auku tsakanin, inda ya zan ƙiyayya ta auku tsakanin miji da mata, kun ga sai rabuwa. Wa ma da nafai, kuma har yanzu korewa dai. Wa ma hum ay muddawu ilma sihiri bidari na bihi, su masu da'awar suna da ilimin sihiri ba su iya cutar da kowa da sihiri, a bisiri da sihiri, abin nawa ba su bidari na Bihi min ahadin, ba su ciyar da ko ba su cutar da kowa da sihirin, illa bi iznillah, sai da izinin Allah, ai bi iradatihi. Wato sihirin su aikin banza na, idan Allah bai nufi su cuta mutum ba, ba za su iya cuta mai ba. Wai ta'allamuna ma yadurruhum fil akhirah, suna neman abin da ka cuta musu ranar lahira, domin kowa ka koyon sihiri yana neman abin da zai halaka shi ya ante ranar kiyama. Idza abin na isarafahum an ta'allumi dinihim, dan sihiri ya karkatar da su, ya hana musu koyon addinin su. Saboda shi sihiri da ma da sihiri da addini jayayya ake yi. Saboda haka in mutum ya koyi ilimin addini zai yi kyamar ilimin sihiri. Idan mutum kuma ya koyi ilimin sihiri bai yi na addini ba, zai yi kyamar na addini. Wala yanfa'uhum fi dunya, ilimin su na sihiri baya amfanin su na duniya, idh la yastati'una an yadurru bihi ahadan, don ba su iya samun iko su cutar da wani guda da shiya, illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Ba mai iya yi ma wani sihiri ya cuta mai sai ya Allah ya kaddara. Illa bi iznillah. Wa qad qala ta'ala, wa qad qala ta'ala, wala yuflihu sahiru haisu ata. Kuma Allah ya ce har abada mai sihiri bai nasara, haisu ata, duk inda mai sihiri ya tayi, da izinin Allah ba zai nasara ba. Wal halu, kuma yadda abin yake, laqad lamu abin lamu qasmin, laqad alimu, su masu sihiri hakika sun sani, ai al yahudu sun sani, laman ishtarahu, ya ce abin nan lamu, abin nan lamu ibtida'in muta'alliqatun lima qablaha, abin nan lima qablaha, wa min abin nan man ishtarahu mawsula. Laman ishtarahu, duk wanda ya sai shi, ai ikhtaru, ya zabi sihiri da kansa, aw istadbalahu, istabdalahu bi kitabillah, ko kuma ya bar littafin Allah ya ɗauki sihiri. Ma lahu fil akhirati min khalaqi, ranar lahira bai da rabo, ai nasibun, bai da rabo, fil janna, cikin aljanna. Duk wanda ka zuwa wajen sihiri, ko yana sihiri ko yana zuwa a mai sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaqi, ranar lahira bai da rabo. Saboda haka jama'a, abubuwan sihiri da kuke gani ana ta tunkara, to ku yi ƙoƙari ku ɗauki matakai waɗanda za su kare ku. Na gaya muku, mai sihiri in baka biɗe ba, shi ka biɗarka. Idan yana so ya biɗi mutum, ya yi kusa gare ka, sai ya ɗibi duk mutumin da ya gani mai hankali wanda ka kama ma, sai ya ce abokin gaban kana, sai ya raba ka da su, sai ka koma baka da kowa sai shi, sai ya yi ta cin kare ne babu babbaka. To da mutum ya yi kusa gare ka, ya fara haɗa ka da abokanka, yana cewa wani bai son ka, wani maƙiyinka na, kuma kai ka san masoyinka na. To in ma baka sani ba, ya hito da alama bayyananna shi boka ne, kai hattara da shi. Boka ne, so ya kai ya kore maka mutanen ƙwarai don ya cuce ka shi shi kadai. Saboda shi sha'anin sihiri da shedannu aka yi ne, kuma su ko shedannu ba su su ga mutumin kirki. A wata rana wani abin nan shedani ya taho yana yankan yuka shagon wani ma wani abin nan mutum, ya ce mai bari yanka yuka nan, ba a yanka yuka nan. Sai ya yi kuwa, ya ce ya isa ya ce ba a yanka yuka, wai shi ya yi sihiri. Ya yanka ta, sai hanji sun ka zubo. Ya ce wallahi ba abin da na karanta mai, bai yi mai addu'a ko wace iri ba. Shedanin dai da a tare da shi ya gudu, ya ga idon da ya kunya, sai ya gudu. Yana yanka yuka sai ya yanke kai ne. Ba mu da labari mutumin nan ya mutu ko ya rayu, an dai kwasa da shi da hanji nai. Ba mu da labari ko ya mutu ko ya rayu, Allah shi ya sani, amma dai an kwase da shi da hanji ne. To haka nan sihiri yake. Shi sihiri da shaidan aka yi ne, kuma shaidan ba ya zama inda mutanen kirki, bai zama wuri guda da suwa. Duk sa'an da mutanen kirki sun ka matso nesa ya kai, ba ya zama kusa da su. Inni bari'un minkum inni ara ma la taraw, cewa yake ni na yi bara'a da ku don na ga abin da ba ku gani. Ya gani, in ku ba ku gani, shi ya gani. To saboda haka ake so kowane mutum, in addini za ka yi, ka riƙe addinin ka da kyawu. In addini za ka yi, riƙe addinin ka da kyawu. Addini bai yi sai da addu'a. Addini bai yi sai da addu'a. Ku dibi Sahihu Tirmidhi, Ku diba babin addu'a ce, ku ga yana addu'o'in mai gida, kai kida, kai kida haka gaji. Mai gida na ka ta yin su da kai ne, shi na kai da kai ne. To addini bai yi sai da addu'a, don matsalolin addini yawa gare su. In ka riƙe addini, matsalolin da kaka fuskanta yawa gare su, babu abin da za ka yi sai addu'a. To da ita addu'a na Allah ya kai maka kariya da abubuwa da yawa. Saboda haka, wato in za ka yi addini, yi addinin da gaske, ba wai ka ce kawai ni musulunci zai ba, haka nuna ba. Ka yi musulunci, amma ka koyi mina na musulunci ya ce wajen kariyar musulmi ya kare kai ne. Balle ko wata ƙasa, balle abin nan Najeriya da a cuɗanye da mutane daban-daban, wasu babu abin da sun ka sani in ba tsahi ba, wasu babu abin da sun ka sani in ba bokanci ba. To mutumin da ya samu kai ne cikin wannan gaurare, ya riƙa kula da addu'o'i masu muhimmanci sai a riƙe. To da izinin Allah, Allah zai sa a samu kariya da tsaro ne. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, tir da abin da suka sai da kawunan su da shi, asharina, wayannan da ke saye sihiri din. Ai bi'sa hadduha, tir da wannan rabo na rayuwarsu, min akhirah, na lahira, an ta'allamu, don sun koyi ilimin sihiri. Haisu aujaba lahum an-nar, lokacin da ya wajabta musu shiga wuta. Walan yantafi'u bihi fid dunya, kuma ga su duniya ba su yi amfani da shi ba. Tunda da sihiri baka iya halaka kowa sai da kaddarawa Allah, kuma lahira bai kare ka. Law kanu ya'lamuna haqiqata ma yasiruna ilai, inda a ce sun kasance sun san haƙiƙanin abin da za su kasance gare shi, mina azabi, na azaba, ma ta'allamu, da ba su koyi sihiri ba. Summa aqaba ala ma taqaddama, sannan ya taqibi ga abin da ya gabata, fa qala walau annahum amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Walau annahum, da a ce su Yahudawa, amanu bin nabi, da a ce sun yi imani da annabi, wal Qur'ani, kuma sun yi imani da Alqur'ani, wattaqaw iqaballahi, kuma da a ce sun ji tsoron azaba Allah, bi tarki ma'asi, sun ka bar abubuwan da suke sabon Allah ne, ka sihiri, kamar sihiri, suka bar shi. Wa saddin nasi anil huda, sun ka bar danna mutane daga shari'a, bid dalali, suna iza su ga halaka. Wa jawabu law mahdhufun, ai la usibu. Wato walau annahum amanu wattaqau la usibu, da a ce sun yi imani sun kai takawa, da an ba su sakamakon lada mai girma. Dalla alaihi, abin da ya nuni ga la usibu, lamasubatun, lalle ladan da za a ba su, sawabu, wato lada, lamasubatun wa huwa mubtada, wa lamu fihi lil qasami fi lamasubatun, wallahi sakamakon da za a ba su, min indillahi, daga wurin Allah, khairun, yayi alheri, khairun, yayi alheri, ai almasubatu min indillahi khairun, a ba su sakamakon lada daga Allah ya ɗara alheri, mimma sharu bihi anfusahum, bisa ga abin da suka sai da kawunan su da shi. Law kanu ya'lamuna annahu khairun, inda ko a ce sun san wato imani da takawa sun yi alheri, lama atharuhu alaihi, da ba su zaɓi sihiri akan abin nan, akan imani da Allah da manzo ne ba. Wa kana yahudu yuharrifuna al-kalama, Yahudawa sun kasance suna karkatar da magana, liyudillu sufaha'ahum, don su batar da wawayensu. Fa nabbaha Allahu al-mu'minina ala zalika, sai Allah ya tunatar da mu'mine ga wannan. Wa nahahu anhu, ya hane su, to su kada su karkatar da littafinsu. Wa umiru, an ka umarci musulmi, bima huwa wadihud dalala, sai aiki da abin da ishara ta bayyane take. Wala yaqbalu tadlisa, bai karɓa magudi. To su riƙa amfani da irin wannan da bai ɗauka magudi. Faqala ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayin Allah wayanda suka yi imani, ku riƙa faɗin magana wadda adda ma'ana bayyananna, ku Amfani da kalma wadda adda ma'anoni da dama, ku laɓe wani gehe ku yi cuta da ita, ku bayyana haka nan. La taqulu lin nabiyyi ra'ina, kada ku ce ma annabi ra'ina. Amru abin nan min mura'ati, wato umarni ne na mura'ati, wato nau'i na jinkiri ko kulawa. Wa kanu yaquluna lahu zalika, sun kasance suna ce ma annabi ra'ina, ra'ina ya nabi Allah. Idza alqa alaihim shay'an, in ya kada musu wani abu min al-ilmi, na ilimi, yaquluna, sai su ce ra'inan ya Rasulullah, wato dan jinkirta mana ya Rasulullah, ai raqibna, jinkirta mana, wato dan jira mu, wantazirna, ka jinkirta mana, wa ta'anna bina, ka yi a hankali da muwa, hatta nafhama kalamaka, har mu fahimci maganarka, wa nahfazu, mu kiyaye maganarka. Wa huwa bi lugatil yahudi sabbun, in an ka ce ra'ina da lugar Yahudawa, in aka ce ra'ina ɓaci ne. In aka ce ra'ina, kun san da Larabci abin da ɓaci, in an ka gaya ma magana wadda ka cuta maka, to an ɓace ka da Larabci. In aka gaya ma magana mai cuta ma, to an ɓace ka. To su suna ce ma annabi ra'ina, wato don su cuta mai, kalmar da ba su iya faɗa mai sai su laɓe da ra'ina sai su faɗe ta. Wa kanu yaquluna lahu zalika, sun kasance suna faɗa masa wannan. Idza alqa alaihim shay'an min al-ilmi, in ya kaɗa musu wani abu na ilimi, yaquluna ra'inan ya Rasulullah, ya manzon Allah, dan jinkirta mana, raqibna wantazirna, jinkirta mana, dan dakata mana kaɗan, wa ta'anna bina, kai mana jinkiri kaɗan, hatta nafhama kalamaka wa nahfazu, har mu kiyaye maganarka, mu haddace ta da kyau. Wa hiya bi lugatil yahudi sabbun min ar-ra'una, don da asalin kalmar kamar suna ce mai wawa kawai, shine ma'anar ra'ina. To kaga wanda da ya ce maka wawa ya ɓace ka, ko da ko wani iri kake, balle mai gidanmu gaba ɗaya wanda ya ɗara kowa hankali. A ra'una wato abin nan alhanku, wauta wadda ta isa matuƙa, wal jahal, da jahilci. Kun san abin nan na ahmaku shine wa jaki, shine ya kowa wauta. To haka suke kira annabi. Fasurru bi zalika, sun ji daɗi, suna ce mai su taho kusa gare su ɓatai bai gane ba. Suna ce mai ra'ina, suna ce mai wawa kawai, amma bai gane ba. Suna jin daɗi sun ɓaci mai gidanmu da abin nan da wannan kalmar. Wa khatabu biha annabi, sun yi magana da wannan kalma da annabi mu sallallahu alaihi wasallam. Wa nuhiyal mu'minuna anha, sai an ka hana mu'minai gare ta, an ka ce to su kan mu'minai in za su yi magana kar su ce ra'ina, wato in za su yi magana su faɗi magana wadda aka ganewa. Wa qulu badalaha unzurna, maimakon ku ce ra'inan, tunda tana ɗaukar ma'anar unzurna kamar da kun ka jiya, to maimakon ku ce ra'inan, to ku ce unzurna, ku hito ga hili ku faɗi kalma wadda a bayyana na unzurna, ku hito ku faɗe ta. Ai unzur ilaina, ka jinkirta zuwa gare mu. Abin nan amhilna hatta nahfaza, kai mana jinkiri har mu kiyaye maganarka. Wasma'u ma abin nan ma tu'maruna bihi, ku saurari abin da ake umarnin ku da shi, sama'a qabulin, saurare na karɓa. Walil kafirina azabun alimun, kahirai ko suna da azaba mai radadi, wato azaba kahirai tsanani gare ta. Yawma yawaddu alladhina kafaru.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Ma yawaddu alladhina kafaru, kahirai ba su guri, wato kullun jayayya ga da kuka gani tsakanin kahirai da musulmi, to ba ta gushewa fa. Ma yawaddu alladhina kafaru, kahirai ba su guri, min ahli kitabi, kahirai na ahli kitab, wato at-Taurat wal Injil, wala mushrikina, ko kuma mushrikai min arab, na Larabawa, wato masu bautar Allah ba da abin da ya saukar ba. Adaban ala ahli kitab wala mushrikina, adaban ala ahli kitab.
Wa min lil bayan, wato fi min ahli kitab, cikin mushrikai ba su gura ayi nazala alaikum, a saukar gare ku, min khairin, a saukar da wani alheri gare ku daga Allah Ubangijinku, min rabbikum, daga Allah Ubangijinku. Wato kullun ba su gurin Allah ya saukar muku da wani alheri. Kullun gurin su ku zanna cikin damuwa da bakin ciki, shi a gurin su ko yaushe ko yaushe. Abin da yasa suka yi da wannan guri, ba su son Allah ya saukar muku da alheri daga ubangijin ku, hasadan lakum, don suna hasada ku. Wal murad bi ahli kitabi huna al yahud, abin da aka ni da ahli kitabi a nan wato Yahudawa. Wallahu yahtassu bi rahmatihi, Allah yana kebewa da rahmati. Ai wallahu yahtassu man yasha, Allah yana kebewa wanda ya ga dama bi nubuwati, da annabci ne, wa risalati, da manzanci ne. Yana keɓe wanda ya ga dama ya zaɓe shi. Wa yursiluhu ila ma yasha, ila man yasha, ya aika shi zuwa ga mutanen da ya ga dama aika shi, min khalqi, cikin halitta ta. Wato Allah idan ya ga dama sai ya zaɓi mutum, ko da ana ba a zaton wannan mutumin ya samu irin wannan ci gaba, amma dai in Allah ya so ya bashi sai ya basuwa, saboda shi ka bai shi ka hanawa. Wallahu ya khatasu bi rahmati man yasha, Allah yana keɓe wanda ya ga dama da rahama ta. Duk sa'an da Allah ya so ya keɓe mutum da rahama ta, sai ya keɓe shi, sai ya yi mai abin da ba a yi zato ba. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abuci falala ne mai girma. Ya'ani anna kulla khairin yanaluhu ibadu, ana nuni dukkan alherin da bayan Allah suke samu bi dinihim, ga addinin su, wa dunyahum, da duniyar su, fa innahu minhu tafaddula alayhi, daga Allah baiwa ta, ba aikin suna ya cancance shi ba, baiwa ce. Saboda haka ka ga awa kana da takardu, ka te kaza, ka te kaza, ka samu babban mukami, ka dora ɗaukar ƙoƙarin ka ne. Wallahu ya khatassu, Allah yana keɓewa ga wanda ya ga dama da rahama ta. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abuci falala na mai girma. Abinda ka ga ka samu, inda za ka tsaya kai tunani, akwai wasu masu takardu irin naka amma ba su samu irin mukamin ka ba. Akwai wasu yanda ba su da takardun amma sun samu babban mukami. To Allah shi zul fadlil azim ne, yana da falala mai girma, kuma yana bashe ta ga wanda ya ga dama. Wato yana ba da kyauta ga wanda ya ga dama ba tare da an tilasta shi ba. Fa innahu minhu tafaddulan alayhi, Allah yana ba masu mutunci da ya yi niyyar ba, yana ba su, wato ya keɓe su, tafaddulan alaihim, don baiwa gare su, min gairi sai kaki min lidhalik, ba tare da cancanta ba. Kai sai ka ga wani ko dai lahiya bai da, kuma bai da ƙarhi, bai da boko, bai da ilimin addini, amma ka ga dai kuɗi bai kusan ko nawa a gare ba. Na ga wani in ya taho wajen masu sai da kati, ca kai samin na dubu kaza, in an kasa ce samin na kaza, an kasa samin na kaza, nawa kenan kasa? Ya ce kaza, sai shi ba shi kuɗi. Ya zaune ana samai kati ta 40,000 sannan ya tashi. In an ka rubuta mai suna ne bai gane ba. Amma Allah adda kuma shi ya yi shi, Allah adda shi ya yi shi. Kuma ga wasu sannawa ma, ni dokta ne, ni prof ne, ni kaza ne, amma yana da yana hawa ma da lalura ta kai mai ko ina mai da abin da zai yi. Wallahu ya khatasu bi rahmati man yasha. Saboda haka in ka ga ya baka, kakka ɗauka wai kai ilimin da gare ka na. Ƙaruna ma da ya yi alfahari ya ce ai dama inna ma utitu ala ilmin indi, ai Allah ya yi mai faɗa. Aw lam ya'lam, bai sani ba abin da aka na gaba ne, bai da labari. Ilimin in ma ya ce sana'a ta yi ya same su, ba wasu na son ka koya mai sana'a ba, sai kuɗin wayanda ya yi. Saboda haka a ita falala ce ta Allah, in ya baka kakka yi takama, kakkawa kowa alfahari. Idan ilimi kaka magana, malaman ka na nan, Amma ba su shahara kamar da ka shahara ba. In kuɗi kaka magana, uwayen gidanka na nan waɗanda ta ƙarƙashin su ka koyi sana'a, amma ba su shahara wa da ka shahara ba. In mulki kaka magana, akwai uwayen gidanka waɗanda suna uwayen gidanka, amma ba su samu mulkin ka da ka samu ba. In ƙoƙari kaka magana, babanka bai ƙarhinka ba, ko ba shi ya sanadiyar samun ka ba. To Allah yana keɓewa na da falala ce ga wanda ya ga dama. In ya ba ku, ku bar takama, ku ba alfahari, ku yi ibada da abin da an ka ba ku domin wato ku samu ƙari, ku samu ci gaba, don shi in an ka gode mai ƙarawa ya kai. Saboda haka, ya'ani yana ne anna kulla khairin yanalu ibadu fi dinihim wa dunyahum, duk wani alherin da bayan Allah suka samu ga addinin su da duniyar su, fa inna wa minhu tafaddulan alaihim, wannan kyauta ce daga Allah, min gairi istihqaqin minhu lidhalika, ba tare da sun cancanci wannan ba. Bal lahu al-fadlu wal minnatu ala khalqihi, Allah yana da baiwa da falala ga halittu ne. Ya Allah, ya dhul fadlil azim, ya man yahtassu bi rahmati man yasha, ka taimaka mana Allah, ka ƙara mana imani, rahaman nan taka da falalan nan taka ka ƙara mana ita, ka zaunar da jihar nan tamu lahiya, dukkan ɓangarorinta ka gusar da hitina, ka zaunar da mu lahiya. Ya man yahtassu bi rahmati man yasha, ka sa mu cikin wayanda kake keɓewa da rahamarka. Ya dhul fadlil azim, ka sanya mu cikin wayanda kaka lullubewa da falalarka mai girma. Wa min sha'anil aduwi, daga cikin sha'anin maki, an yadana ala aduwi, yana amfani da dama ta ya dora sukan maƙiyi ne, bi kulli ma yarahu wasilatan ila tanqisi, da dukkan abin da yake ganin kamar hanya ce ga nakasa abokin jayayya ta. Al'adar mutum kenan, za ku ga kamar da kwai 'yan siyasa su kuka ji suna ta sukan junansu da wasu abubuwa, kowane na nan shiru jiran ya kai ga inda zai soki ɗan hamayya ta ya sokai. Suna kuka ji mai yawa duk wanda an maki haka nan yake ga abokin ƙiyayya ta. Su don suna abin da manyan mutane na aka jin nasu, amma duk makiya haka nan na suke da makiyansu, suna ta dibe inda za su samu dama su yi suka te. Bi kulli, kowane makiyi na dibin inda zai soke makiyi ne, bi kulli ma yarahu wasilatan, da duk abin da yaka gani wata hanya ila tanqisihi, wanda in ya bi ta zai nakasa abokin jayayya ta. Wasaddin nasu anhu, zai kange mutane ya hana musu bi ne. Fala yaqutul kuffara wal yahuda an yada'anu fil nasli, don haka ba zai kuce ma kahirai da Yahudawa su ɗora suka akan shahewa hukunci da aka yi, a shahewa ga aya a kawo wata, nan gaba kuma a shahewa ga a kawo wata. Wa yaqulu, suna cewa inna Muhammadan ya'muru wa yanha anhu gadan. Inna Muhammadan, lalle Muhammadu yau yakan ba da umarni, gobe ya ce a bari. Wace irin tabi'a ta, yau ka ce a yi, gobe ka ce a bari? Wala yubaluna bil hikmati fi zalika, ba su lura da abin da hikima cikin wannan. Walau fahimuha, inda sun gane hikimat, ko da sun gane hikimar sai sun yi suka, tanfizan ligaradihim, don su zartar da bukatarsu. Fa nabbaha Allahu almu'minina ala zalika, sai Allah ya tunatar da mu'mini ga wannan, kai la ya ga taru, don kasu rudu da soke-soken makiyansu. Fa qala ta'ala: ma nansakh min ayatin.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
To Allah ya ce ma nansakh, ma abin nan shardiya, ma nansakh min ayatin, ba mu shahi, babu wata aya da muka shahi, wa ay nazala hukuma, wadda hukuncin ta ya sauka, imma ma lafadhiha awwalan, hukuncin ta ya sauka tare da lafazin ta farko, abin nan, ko kuma ga qira'atta. Duk dai wata aya ba mu shahi wata aya ba, ko mu shahi hukuncin ta, ko mu shahi ta da ita da hukunci gaba ɗai.
Fi qira'atin, wato cikin wata qira'a, bi dammin nuni min nunsikh, wato abin nan ma nansakh ay ma nunsikh, wato ba mu shahi ba, bi ma'ana ma nunsikh ay ma na'muruka, ba mu umarce ka ba, ai aw na'muru Jibril bi naskhiha, ko ba mu umarci Jibril ya shahi ta ba, aw nunsiha, ko mu mantar da ita, bila hamzin minan nisyani, mantuwa, aw insa'in, ko kuma wato bari shahiwa gaba ɗaya. Ai abin nan, nansukha, mu shahi ta, namhuha, mu shahi ta gaba ɗaya, min qalbika, daga zuciyarka. Wa quri'a bil hamzi, abin nan, aw nunsi, na'mur, mu ba da umarni, aw nu'akhirha, ko mu jinkirta ta, fala tanzil, fala nunzil hukuma, aya ta sauko amma hukuncin ta bai sauko ba. Walakin narfa'u tilawata, sai dai muna ɗauke tilawa aya gaba ɗaya. Ana tilawar ta sai mu ɗauke kamar wada an ka ɗauke tilawa wasu ayoyi amma an ka ba hukuncin. Aw nu'akhirha, ko kuma mu jinkirta ta, fil lawhil mahfuz, cikin lawhil mahfuz. To wa jawabu sharɗi fi ma nansa, jawabu sharɗi aw abin nan, aw nunsiha, ko kuma abin nan mu mantar da ita. To jawabu sharɗi na'ti bi khairin minha, za mu zo da wadda ta ɗara ta. Kun gani, in kuka diba Qur'ani, wata aya ta yi wata daraja, wata sura ta yi wata daraja. Duk Qur'ani na Allah ya saukar da shi, duk gaskiya ne, amma wata ta yi wata. A wani malami yana bayani cikin littafi da ya ce inda za ka gane abin da Allah ka nuhi wata aya ta yi wata, ya ce dibi suratu Qul huwallahu, ka dibi suratu Tabbat Yada. Qul huwallahu Allah taka bayanin sifofi ne, kana gama ta da Tabbat Yada wadda ka bayanin sharrin Abu Lahab da sifofi ne, kaga baka cewa ɗaya suke. Wagga da ka bayanin Abi Lahabi, ka san ba ta daidai da wagga da ka bayanin Allah da sifofi ne. To haka nan Qur'ani yake, wata ta yi wata. Shi yasa za ku ga abin nan cikin falalar Qur'ani, abin nan abwabun zikiri wa tilawa, za ku ga darajojin Bakara ta ɗara Ali Imrana, darajojin Ali Imrana ta ɗara wasu surori. Haka za ka ga wannan sura ta ɗara wagga, wagga ta ɗara wagga, domin girman sura ya danganta ga abin da ta ƙunsa. Abin da ta ƙunsa shi a girmanta. Kamar mu mutane, girman mutum, unhwani ne ga mutane shi a girma ne. Wanda duk bai da unhwani ga mutane bai da girma gare su. Kowa bai da unhwani gare su bai da girma gare su. To haka na su ma surorin, gwargwadon unhwanin sura, gwargwadon girmanta, gwargwadon darajarta. Ya ce to duk surar da muka shahi, na'ti bi khairin minha, za mu zo da wadda ta hita alheri, anfa'u lil ibadi, wadda ta hita unhwani ga bayi, fi suhula, wajen sauƙaƙawa, aw kasaratul ajri, ko kuma yawan lada. A ce in mutum ya karanta wannan sura za a ba shi lada kaza. Kun ga hadisai sun inganta, qul huwallahu ta'dilu sulusal Qur'an, kuma ga ta aya huɗu ce kuma ƙanana, amma ta'dilu sulusal Qur'an. To kun ga wannan daraja da wannan abin nan, wannan sura ta samu, ta samu wannan daraja saboda dalilai da yawa, waɗanda sai ka bi abin nan littattafai sai ka ga girman darajojin, ga ta ‘yar ƙarama. Saboda haka za mu shahi duk ayar da muka shahi sai mun kawo da ta hita, aw mithlaha, ko mu kawo wadda aka mata daidai da ita, fit takalifi wa thawab, ga takalifin ibada da kuma lada. Ka naskhi wujubi istiqbal Baitul Maqdis, kamar shahi wa wajibcin huskanta Baitul Maqdis, bi wujubi istiqbal Ka'aba, da wajibcin da ya nuna wajibi na a fuskanci Ka'aba. Fa ma mutasawiya ne, dukkan su da ɗaya suke, da dibin Ka'aba da dibin abin nan Baitul Maqdis, duka Allah ya ce a diba, ya ce kuma mutasawiya ne, dukkan su daidai wa daida suke. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir.
ألم تعلم ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Shin kai baka san Allah yana da iko ga dukkan komi ba? Wa minhu, cikin iko ne akwai annasu wa tabdilu, yana da iko ya shahi, yana da iko ya canza. Wal istifham lit taqriri, tambaya nan ta neman tabbatarwa ce. Alam ta'lam, ai huwa abin nan, ai huwa ala kulli shay'in qadir, baka san Allah yana da iko ga dukkan komi ba? Ansa ita ce ka sani. Ya mana ala kulli shay'in qadir, ka ƙara mana imani da tsoronka, ka ƙara mana ibadarka da ikhlasi, ka raba mu da sabonka da sha'awa ce, ka kare mu, ka kiyaye mu, ka zaunar da jihar mu lahiya da albarka sunayenka. Alam ta'lam, alam ta'lam, ka karanta. Alam ta'lam, baka sani ba, anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, lalle Allah shi adda mulkin sama bakwai da ƙasa, ya fa'alu fihi ma ma yasha, yana yin abin da ya ga dama cikin su. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin, ba ku da wani waliyi wanda ba Allah ba, ya hafazukum, wanda zai kare ku daga azabar Allah in kuka saba mai, wala nasirin, ba ku da mai taimako, yamna'u azabahu ankum, wanda zai hana azabar Allah ta kawo gare ku, in ataku, in azaba ya zo muku. Wal farqu baina waliyyi wan nasir, abin da a bambanci tsakanin waliyu da nasiru, annal waliya, shi wanda an waliyin mutum, kad yad'ufu anin nusra, yana yiwa waliyin kai yayi rauni, ga ka cikin matsala bai iya taimakon ka. Kun ga kenan abin nan yana da bambanci da alwaliyu. Wan nasiru yakunu ajnabiyyan anil mansur, kuma ya an ce annasiru yana yiwa ba dan uwanka na ba, nesa yake da kai. Amma kuma shi ma waliyu ai ma'anarsa mai taimako. Amma ya ce akwai bambanci tsakanin su, wa bainahuma umumun wa khususun. Akwai abubuwan da nasiru yake banta da su, akwai abubuwan da waliyu yake banta da su, akwai abubuwan da suka samu umumi, waliyu na da su, nasiru na da su, min wajen ta wata huska. To wa min sha'anil aduwi, kuma daga cikin sha'anin maki, an yas'ala aduwwahu su'ala ta'annutin. Maki in ya kai makiyin maki, yakan yi tambaya ga makiyi ne bayyane, wato ya yi mai tambaya, ko abin da tambaya ta ta'annuti mubashara, bayyane, huska da huska. Aw ya dussa zalika bil mu'minina, ko ya sa wannan ra'ayi cikin mu'minai, kai yud'ifa imanahum, dan ya raunana imaninsu. Aw yaruddahum anhu, ko ya dawo da su su bar imanin gaba ɗaya, in istada, in ya samu iko. Wato shi maki yakan kawo tambayoyi na ta'annuti ga makiyi ne. Abin da ya sa yakan yi su don ya rage mai mabiya in ya samu iko, ya rage mai mabiya in ya samu iko, ko ya raunana imanin mabiya ne in ya samu iko. To fi zalika, a cikin wannan Allah ya ce subhanahu wa ta'ala game da wannan, am turiduna.
تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Am turiduna, ko so kuke yi, an tasalu rasulakum, kuna so, am bi ma'ana, wato am bi ma'ana, wato hamzatul inkar. Am turiduna, ko so kuke abin nan, an tasalu rasulakum, ku tambayi manzon ku, su'ala ta'annutin, tambaya ta ta'annuti. Ku ce mai bi an yi wasu a Makkata matsalan, ku ce ya faɗaɗa Makka ta yi faɗi ga misali. Kun san Makka mace take, yanzu da kuka zuwa Makka kuna ganin ta da a wadda hili, duwatsu na aka sarewa sai a yi gida wurin da aka ɗebe dutse.
Amma can dori babu na'urorin ɗebe duci, tun da duwatsunsu ba irin duwatsun mana waɗanga na turɗa waɗanda aka tonowa a yi gina da su ba, su wayancan manyan duwatsu na rusashi. Saboda haka suka ce da annabi, to ai in ya isa annabi na ya faɗaɗa Makka a samu hilin gine-gine, duwatsu sun tare ta, a faɗaɗa ta. Kun ga wanda an mai wa'azi bai gama shi da tambaya faɗaɗa Makka, tunda kun san ba aiki ne na ba, aikin mahalicin bayi na. To amma don ta'annuti suna mai wannan tambaya bi an yuwassi'a Makkata masalan, ya faɗaɗa Makka ta yi faɗi ga misali. Aw yaj'al safa dhahaban, sun ka ce in bai iya dutsen Safa nan, dutsen nan da kuka gani ana hawa na Safa, ai babban dutse na wurin nan, cike shi na suka yi duk shekara an ka to aikin hajji an ka samu matsala, to inda aka samu matsalar nan sai su ɗebo ƙasa su cike shi don ka a koma samun matsala. Ƙoƙarin da an gare su shi na yasa ba ku ganin waɗannan tudanni yanzu. Kun ga sun mace har mutum ya hau dutsen Safa, in ba ɗan ƙere ɗan guntun dutsen nan da an ka samu gilas ba, ya duk ko ina da ƙafa aka tattake shi. To wannan abin da ya sa kun ka ga haka nan cike shi na aka yi. To sai sun ka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya isa, aw yaj'al safa dhahaban, dutsen Safa ya mai sai zinari, mu to mu ɗiba mai ta kashi, to sannan mun ka yadda annabi. Wato mai wa'azi na kalubalanta abubuwa da yawa, amma in Allah ya taimaka ya tsaya ga abin da ya sani, to sai ya ji sauƙi. Kun gani a wannan abin na tambaya da suke wa mai gidanmu, ya buɗe Makka ta zama abin nan hili, sannan dutsen Safa ya mai sai zinari kawai, ya mai sai zinari zalla, su ɗebe zinarin nan su yi ta cin daɗinsu, to sannan za su yadda shi annabi. Kun ga kamar da sun kawo mai ce wata sura, aw yakuna laka jannatun min nakhilin wa a'nabin wa tufajjira anhara khilalaha tafjira, ko kuma am yakuna laka jannatun min nakhilin, am yakuna laka jannatun min nakhilin fa na'kulu minha, ko ka zama kana da gonar dabino mu riƙa ɗiba mu ci. Su kahirai sun ɗauki mai wa'azi kaya ne, wato kamar banza na, su to su ci tun da yana so su bi Allah. To shi gona mana ta kayan daɗi, su zo ɗiba ɗai suka su ci kyauta, sannan su yadda annabi na. Waɗanda kuma ya buɗe Makka, wa yufajjira anhara khilalaha tafjira, ya gudanar da a ƙoramu tsakiyarta ko ina ruwan gada adda wuya Makka, to a buɗe su gona ta, tunda ya ce ya isa ga Allah, Allah shi mai wannan. To duka Allah na iya yi, amma dai ba aikin mai wa'azi na ba a bi waɗanda abubuwa gare shi, ba aikin mai wa'azi na ba. Idan ana bida a faɗaɗa Makka, ga gwamnati ya kamata a ce ita ka iya faɗaɗawa. In ana bida a mai da zinari a dutsen Safa ya koma zinari, ga Allah aka bida, shi adda wannan iko, shi ka iya yin wannan. In ko ana bida fatawa ga abin da mai wa'azi ya faɗi, to wuri ne aka zuwa. Shi mallan, jiya ka yi wa'azi, cikin wa'azin ka ka ce kaza. Ce au baka gane ba, ai kaza nika nuhi, ga yadda nika nuhi. Kun ga yana iya bayani, amma ka ce wajen mai wa'azi ka ce mai zuwa ma wani abu ya koma zinari, ai ka san dai shiga ta gaɗe ka taho. To halan shi bai son kuɗi da mai mai suwa maka ne ba, shi ma ya lasa, sai kai ka neman ya mai suwa ma. Kun ga shi mai wa'azi yana fuskantar matsaloli na, don haka ake son wa'azi ya zama tare da hankuri, amma akwai matsaloli gare shi. To kuna so kuwa annabin ku irin wannan tambaya ne, kama su'ila Musa, kamar da aka tambayi Musa, sa'ala qaumuhu min qablu, mutanen Musa sun yi wannan tambaya can farko, min qawliha arina Allah jahara. Kun ga sai mai tambaya suka ce kai, in kana so mu yadda Allah na kaka magana da shi, to arina Allah, gwada mana Allah ya hito ga hili mu ganai, mu ga wanda Allah yake. Wa gairi zalika, da irin wa'annan tambayoyi da sun kawo Annabi Musa don su gajiyar da shi.
Wa man yatabaddal kufra bil imani, to duk wanda yake canza kafirci da imani, wato wanda yake zaɓin kafirci ya bar imani, ya'khuzuhu badalahu, ya karɓi kafirci badalin imani, bi tarkin nazar fil ayati bayyinati, ya bar tunani ga ayoyi bayyanannu, wa qatirahi gairiha, da kaga waninta, faqad dalla sawa'a sabila, haqiqa ya bace wa hanya wadda madaidaiciya. Ai akhata tariqal haqqa, ya karkace ga hanya, ya kuskure hanya ta gaskiya. Wasawa, ya an ce as-sawa fil asali alwasat, tsakiya as-sawa, min idafati sifa lil mawsuf, ay as-sabil musawi al-mu'tadil, hanya wadda ma madaidaiciya, wadda a daidai. To idan makiyanka yayi suka ka bai yi nasara ba ga wata matsala, to ga makirci ya ka dawowa. Wa iza ya isal aduwwu min makayidi, idan abin nan maki ya ɗebe tsammani ga nasara, mina makayidil amaliya, daga mai kaidi, kaidi makirci da ya kai na al'amaliya, na aiki, wa najahi fiha, ya rasa yin nasara gare su, to sai ya dawo kuma shi abin da maƙiyin sai ya dawo, tunda ya rasa abin da ya kaso, fa innahu yarji'u, to yana dawowa ila tamanniyati, zuwa ga gurace-gurace alkadiba na ƙarya, wa intizari dawa'ir ala aduwwihi, da jiran masibobi ta sauka ga maki ne, wa irsali kalimatin musi'a, da riƙa aiko kalma mai muni, yana jehon ma mai wa'azin kalma mai muni. Fa amara Allahu muslimina, sai Allah ya umarci musulmai, alla yaltafitu ilaiha, kasu waiwaya ga soke-soken kahirai. Idza ja'atuhum min aduwwi, idan soke-soke ta zo musu daga makiyansu, kasu waiwaya gare ta. Bal yantaziru amrahu lahum, su jira umarnin da Allah zai ba su game da kahiran. Wala ya'jalu, kasu yi gaggawa, qabla waqti, kafin lokacin da aka ba su umarni. Wallahu a'lam bima yudabbiru lahum alaiha, Allah ya san abin da yake tsara wa musulmi akan kahirai. Allah duk tsarin da aka yi, Allah ya sani. Wa qala, sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wadda kathirun.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
To, wadda kathirun min ahli kitabi, da yawa cikin ahli kitabi sun yi guri. Wadda kathirun min ahli kitabi, da yawa cikin ahli kitabi sun yi gurin, law yaruddukum kuffara, inda suna iyawa da sun maishe ku ku zama kahirai, min ba'di imanikum, bayan imanin. Wato shi yau rayuwar duniya, komai Allah ya baka, yi ma Allah godiya, har da imanin gani cikin zuciya yake, ko gani ne ba a yi, hasada ta aka yi. Imanin ga da aka yi cikin zuciya, ko kai baka gani ne, kai da aka shi, har da shi hasada aka yi. Wadda kathirun min ahli kitab, da yawa cikin ahli kitab sun yi burin, law yaruddukum kuffar, da suna iyawa, law yaruddunakum kuffar, da sun maishe ku kafirai, min ba'di imanikum, bayan imanin. Da suna iyawa da sun maishe ku kahirai, ku zama kahirai wanda suke kahirai. Hasadan, don dai hasada, mafa'ulun lahu, don hasada, ka'ina min indi anfusihim, wadda ta kasance daga wajen kawunansu. Hamalatu alaihi anfusuhum alkhabisa, rayukan su mummuna ita ta ɗauke su ga wagga hasadat. Min ba'di ma tabayyana lahum fit tawrati, bayan ya bayyana gare su cikin Attaura, alhaq, Qur'ani, bayan gaskiya ce ta bayyana ga ahli kitabi cikin abin nan, a cikin karance-karance, sun san gaskiya na, amma kun ji abin da suka guri, da dai yana yiwa su maishe ku kahirai. Shi kenan, da kun zama kahirai, kun zama yan uwansu, wuta ta mutu, wuta da ta kama tsakaninku da su ta mutu. To wannan gurin kahirai kenan, kowane lokaci shine gurinsu, yadda za su yi su ga kowa ya koma kahiri, don sun tabbatar da wuta sun kai. To in Kowa ya zama kahiri, duk wanda ya zama kahiri kuma dan wuta na. To kenan suna da abokan zama waɗanda sun kai hulɗa da sunan duniya, sun shiga wuta tare da su. Kun ga za a yi ta hira cikin wuta, za su yi ta iya abubuwa maganganu inda maganganun na yi da sun yi su ciki. Allah ya ce da annabi ne, to fa'afu anhum, ka yi rangwame gare su, utrukhum, ka bar su ya manzon rahama, wasfahu, wato ku musulmi, wato ku kau da kai gare su, ku yi rangwame, a'ridu, ku kau da kai, wala tujazihim, kar ku saka musu da kafircin nan da suka yi su munafiqan. Ku kau da kai ga abin nan da suka yi, ku kau da kai gare shi. Wala abin da, wala taf'alu min al-qitali, fala ta'fu anhum, kar ku yi rangwame gare su, wato kar ku yi musu rangwame. Fala tujazihim, kar ku saka musu. Fala ta'fu anhum, kar ku yi rangwame a kansu, hatta ya'ti Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da umarni ne. Wa yuhdisu lakum min amrihi fikum ma yasha, ya haddasa muku wani abu wanda ya ga dama cikin ga kawunan. Wa yaqdi fihim min al-qital, ya hukunta ga kahirai su ko game da yaƙin nan, aw gairi, ko game da wani abu wanda ba yaki ba. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle lalle Allah yana da iko ga dukkan komai. Ya Allah, ya man ala kulli shay'in qadir, ka ƙara mana imani da tsoronka, ka ƙara mana ibadarka, ka ɗebe mana kasala da albarka sunayenka. Wa aqimus sala.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
To wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. Ku tsaye da sallah da kyau yadda ya kamata, kuma ku ba da zakka da kyau yadda ya kamata. Kuma bayan kun ba da zakka, to ku yi ta sadaka kuma. A ita sadaka da kuka bayar wadda ba zakka ba, gabatarwa. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar ga kawunan na alheri, na kamar da'a ga Allah, kasilatu rahim, kamar sada zumunta, aikin Allah na, wa sadaqatun, da sadaka. To duk waɗanda abubuwa in za ku yin su, ku yi su saboda Allah. Ku ci gaba da tsare sallah kuna yin waɗanda abubuwa. Kowa ka tsare sallah da kyau, yana kuma biyowa da ayyukan nafila. Bayan ya tsare farilla, yana biyowa da ayyukan nafila, to da izinin Allah zai ga sakamako mai kyawu daga Allah. Da izinin Allah zai ga sakamako mai kyawu daga Allah. Ku tsaye da sallar ku da kyau, ku ba wargi da sallah. In an yi kiran sallah, ku tai masallaci. Ku bar sallah, ku taho masallaci, kuka bi ku koma can wani wuri, ba ku ko kawo inda masallaci ba, ku ce Allahu akbar, ku bayyana haka nan, ba a yin haka nan. Ku taho masallaci ku yi sallah. Ko mutum bai da lahiya, in dai ba rashin lahiya ya yi tsanani ƙwarai ba, ba a son ya yi sallah gida. Ko bai da lahiya, so ake ya rairawo haka nan ya taho masallaci, saboda alherin da aka zuwa masallaci. Kamin ka kai masallaci, in ka yi alwala, alherin da za ka samu ya ma na sallah yawa. To ku riƙa zuwa sallar jam'i, wa aqimus sala, ku tsaye da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar ga kawunan ku na alheri, kowane irin alheri na kun ka gabata, wanda dai yake, ku dai bincika ku gane alherin wa. Don kaka taho kana yin sabo ka ce alheri na na gari, ba alheri na ba. Kun ga kamar mutanen da ka ba da sadaka, muna magana sadaka, kamar masu ba da sadaka su taho da yaro, su ɗauki wani abu su baka a yi hoto. Kun ga suna ganin a alheri na suka yi. Ba sai idan mutum ya ɗauki mota misali ya baka, an kai hotonka, an ka haska mutane ya baka, mutunci ne da ka zubat. Mota 1000 irin wannan ba su biya ne. Mota 1000 irin waɗannan ba su biyan mutunci ne da ka zubat.
Don kai ka yana don ka ci mutunci ne, don wai kan nan gaba ya ce baka yi mai ba. Kai ya ci mutuncin ka, shi na kai ka ci mutunci ne kamin ya ci naka. Wai yanzu ma an waye, har da marayi haka to rabon kaya za a ba su. Wai sai a taho da abin ga da mai kyamara yana ɗauka ana ba su, su ƴan bayan Allah ba su sani ba. An ba shi naira 10, an zo mai da mutuncin miliyan 10. Wai wayewa na. Duk ce amana na, in an ka yi hoton sai a ɗauki hoton, sai a ce a kai masu kuɗi, kun ga da muka rabon abin ga nan ko da an ka ba shi naira 10, uku ta raba, ya ta bakwai aljihu. An ba shi 10, uku na ya raba, bakwai ya sa aljihu. Kowane lokaci da irin yadda yaudara ka taho a cikin mutane. Kowane lokaci yaudara da irin yadda taka taho. In mutum ya taho zai baka, ya ce ka taho ya ɗauke ka hoto, ce ta yi wani abin da ya ba uba ne ya ɗaukai hoto ta ba. Sannan ya taho ya ɗauke ka hoto. Abin da ya ba uba ne ya ɗauko hoton uba ne ya aza ta ba. Sannan kai ya ɗauke ka hoto, kai ma ya aza ka ya baka. Duk wani nau'in cin mutunci na lokaci na, shi yasa kun gani hitintunu ba su karewa. Kullum an dakulo wata hanya da Allah ka hushi da ita, kuma an ce bisa gare ta za a tahiya. Shi yasa za ku kullum hitina ba ta karewa. Sai an gawa an sha kawa ga hitina, sai ka ji wata wadda ta yi ta girma ta bullo. Saboda sai ka ga awa abin ƙwarai na suka yi, ashe mugun abu na suka yi. To duk ku bai irin haka na wanda duk za ku ba ku yi abin da ya kamata ku yi, ba a ce kakka ba da kyauta bayyane ba, amma dai bayyanan ta tsayawa da shari'a ta ce. Ina laifi mutum yana yawo yana bacin ka yana cewa ba ka taimako ne, ya zanna da shi da yan majalisa ce ka taho ka yan mai, yan majalisa ce ka yan mai, daga shi sai su. Gobe yana ce musu baka bashi ba, suna ga su tare shi. To ina laifi ya tsaya nan wanda shari'a ta ce a tsaya nan. To amma min kai na ɗauka hoto a sanar da mutane, har mutumin Makka yana nan ya san an baka kyauta Najeriya. Duk inda mutum yake duniya an ce yana gani ko? Ko ina mutum na gani. Wani na can yana jin dan uwa ne mutumin kirki na ga ya tara hannu ana ɗaukar hoto ne ana ɗaya mai wani abu, sai ya ta kuka ya ce ashe bane ya cimma gidansu, gidansu haka ya koma. To ku ji tsoron Allah da irin waɗannan abubuwa da kuka yi. Amma dai wanda Qur'ani ya ce wa in tubduha, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. To jama'a, ku lura da irin wannan, yana cikin abubuwan da ka ƙara kawo mana matsala ƙasar ga. To mun gaya muku ne ku bari, ku bar ɗaukar hoton mutane in za ku ba su kyauta. Duk in kana iya bashi ka bashi, in ba ka iya bashi bar shi Allah ya bashi, ba sai ka zo mai da mutunci ba. Allah ya gafarta mana. Mutane 10, mutane bakwai da za su shiga inuwa al'arshin Allah lokacin da babu inuwa sai inuwa al'arshin Allah, mutumin da ya yi kyauta sirrance saboda hannu bai kusa ya ba su ba, to ɗan aljanna na. Annabi ya faɗa a cikin hadisi sahihi. To ku mutane ba ku bida abin da zai kai ku aljanna. Kai ko siyasa ma da kuka gani, in mutum ya yi abin ƙwarai wa Allah na ansawa. Duk wanda ya yi abin ƙwarai cikin 'yan siyasa Allah na ansawa, amma sai ya yi don Allah. Sai ya yi don Allah. In bai don Allah ba, Allah bai ansawa. Don bai biya shi, Allah bai biya aiki ko wani iri sai wanda an kai don shi. Shi dai ya ka biya. Wanda duk an kai don son rai, ko don a faranta ma wani rai, ko don a ɓanna ma wani rai, to bai son wannan ibada ba. Ya ce, "Taraktuhu wa shirkahu." Na bar shi da shi da shirka te, ba ni so. Ku yi musu nasiha, duk wanda kuke Kusa gare ku yi mai nasiha, ku aza shiga hanyar da zai shiga aljanna. Duk wanda kuke tare da shi, ku yi mai nasiha, ku aza shiga hanyar da zai shiga aljanna. Allah ya gafarta mana. Wa ma tuqaddimu, abin wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar na alheri don kawunan ku dan Allah, banda zakka, kyauta haka kawai, kasilatu rahimin, kamar sada zumunta, kun ga ba zakata ba, wa sadaqatin, kamar sadaka da an ka ba wani mabukaci, tajiduhu inda Allah, za ku samu sakamako ne wurin Allah. Inna Allah, lalle Allah, bima ta'maluna basirun, masani na da abin da kuke yi, fa yujazikum bihi, zai saka muku da shi. Wa ka annahu yaqulu la taltafitu ila ma yu'dhunakum bihi, kamar yana cewa kai, kar ku waiwaya ga abin da kahire ka cuta muku da shi, mina kalami sayyi, na magana mummuna. Washtagilu anhu, ku shagala ku hita batun su, bil ibada, ku yi ta ibada, min iqamis salati, ku tsaye da sallah, wa gairihi, da waninsa, min amalin khairi, da ayyuka alheri. Yau ɗin nan in matsala ta same ka, kai yawaita sadaka, kana samun mahita gare ta. Kai har da ciwo yayi tsanani, an kai ta zuwa asibiti ba a warke ba, hadisi ya ce dawu mardakum bis sadaqati, ku yi sadaka, ku yi magani ga matattunku da sadaka. Na karanta wani mutum mai arziki da ya yi arziki da yawa, amma ƙuraje sun kai mai ga jiki. Duk asibitin da ya ka iya zuwa ya tai, amma bai samu ko sauƙi ba su yi ba. Da ya gama yawace yawace ne, ya gane aikin banza na shi kai, sai ya dawo wajen malaman Allah, ya tambayi wani malami cewa rashin lahiya gare, duk asibitin da ya ka zuwa ya ce bai ji dama ba. Ya ce a asibiti kowace ka ta yi banda guda, baka ta asibiti Allah ba. Ya ce mi ya kabi? Ya ce yanzu ƙuraje na gare ka, ruwa suka? Ya ce eh. Ya ce to a sadakar ruwa za a yi, ka bincika wani ƙauye wanda ya zan babu ruwa, suna da buƙata da ruwa, ka je ka gina musu rijiya, ka samu tukunya ka aji, ka samu kohi ka aza, ka kawo wasaki ka aji. Ya ce ka ba ni lokaci, ka dawo ka yi bayani. Yadda ya samu ƙauye ya gina rijiyar, ya sai musu wasaki da tukunya da kohi. Sati na kewayowa ya dawo, susa ya kai sun bushe. Yana zaune gaban mallam yana susa, sun bushe. Sadaka kenan, sun bushe. Halan ko kahiran gari ko ganin suna hada da ku, ba ku je sadakokin da suka yi masiba ta waro wani wuri su ce ai sauri a kai gudunmawa, da sadakan nan ta suka rinjaye ku, in ba ku gane ba. Bakiru bis sadaka fa innal bala'a la yatakhaddaha. Hadisi ya ce ku yi sauri, ku yi sauri, ku yi sadaka, lalle bala'i bai ke taranta. Inna sadaqata tudfi'ul khadi'a kama yudfi'ul ma'un nara. Lalle sadaka tana kashe zunubai da kurakurai wanda suke kawo azaba ga mutane, kama yudfi'ul ma'un nara, kamar wanda ruwa yaka kashewa abin nan, yaka kashewa abin nan wuta. Komi yawan ta ruwa, ruwa na kashe ta, in dai amsa mata ruwan da sun kai su kashe ta, suna kashe ta. Wani mutum ya yi laihi ga mutane, garin su kowa faɗa ya kai da shi. Sun ka kawo ma Annabi Isa ƙara ta alaihi salam. Annabi Isa ya anshi ƙara, ya kire shi cewa karɓi da cutar mutane. Sun ka ce ya nabi Allah, kai mai addu'a ya mutu, wallahi bai bari, kai mai addu'a Allah ya kashe shi. Ya ce ka bar cutar mutane, kar ka koma. Ya ce na bari. Bayan la'asar aka yi hukunci, gobe la'asar na yi, Annabi Isa na gama sallah, gashi an kamo shi, ya koma goda ta. Kai ba kai na ce nace ka bari ba? Ya ce ni na. To ba na ce ka bari? Ya ce na bari, ko koma. Annabi Isa ya saka so ka ci ka kashe shi, kai mai addu'a Allah ya kashe shi, wallahi bai bari. Ya tashi ya tafi, sai gobe kuma bayan la'asar din sai gashi an koma kamo shi. Annabi Isa ce ka gan kan mugu kake, ba ka bari mugunta. Sai Annabi Isa mai addu'a Allah ya kashe shi. Maharauci na ya hita wajen harauta, Ya tafi wajen farauta, kamin ya yi farautar, yana da masa guda biyu, masa ta gare guda biyu. Ya iske wasu bayin Allah daji, sai ya ba su guda. Ya ƙara gaba, ya iske wasu, ya ba su guda. Ya yi farauta, ya gaji, duk inda ya ka zuwa bai kamo komi ba. Ya dawo gida, sai ya ji bage ne ɗan jikan nan, burgamin nan, ya ji shi zan nauyi. Sai ya buɗe shi, sai ya ga maciji, wanda addu'ar da Isa ya mai alaihi salam, an turo maciji ya kashe shi. Jira aka yi kaɗa hannu cikin jikan na, maciji ya laƙume hannun ya kashe shi. Sai ya ga maciji an sa sarƙa an ɗaure baki ne, ya ɗauka ya ƙyari da shi. Bayan la'asar sai gashi ya dawo, sai suka kinkimo shi zuwa wajen Annabi Isa. Ya dawo, wallahi bai mutu ba. Annabi Isa ya ce mai, "Mi kai yau?" Ya ce, "Komi bai ba." A tuna da ya ce komi bai. To, in na yan mutanen na masu abin nan haka haka, malaman nan na abin nan na ruhbana na Nasara, ya ce yan malaman nan masu haka haka, na iske suna yi ne, ni cewa masu ɗan masa guda, ni ta gaba ne ga wasu. Annabi Isa ya ce sadakar na ita ta hana Allah ya kashe ka. Ba ka komi cikin jikarka bai? Ce na ga maciji. Kaka kai da shi? Ya ce an sa sarka an ɗaure baki ne. Ya ce to sadakar nan ta ɗaure baki. To jama'a, ba ku taimaka mana ku ba da umarni ga kowa da kowa ya ba da sadaka a ba mabukata, ko muna samun sauƙin hitintunnun ga. Jama'a, ba mu da wasu shugabanni waɗanda ka ba da irin wanga umarni, kuma karantawa muka yi mun rasa mu in mun ba suwa ba a karɓa. To ku mun ba ku umarni, ku da kuka saurare mu, ku yi sadaka ko Allah zai kawo mana sauƙi. Sadaka da musulmai da kahirai a cikin abin da Alwabil As-Sayyib, ciki yadda musulmi da kahirai duka sun yi ittifaqi sadaka na maganin hitina dukansu. To jama'a, ku yi ƙoƙari da Allah ku ɗauki mataki a yawaita sadaka, ba ga azumi ɗaya ba. Wata rana wata matsala ta taɓa faruwa wani gari, ta tada hankalin kowa. Aka zo wajen wasu malamai sun ka ba da shawara cewa duk wata makaranta da akwai, a ce yara su ce uwayensu su kawo sadaka, kuma abin da suka iyawa, masu hallin zane guda, masu takalmi, masu ɗan kwali, masu 'yan kunne. Aka tara su duka, an ka raba ma mutane talakawa. Mutanen nan da aka matsalar nan, ba a yi bakwai guda ba an ka gama da matsalar. Shi kenan ta wuce. Kuma cikin jihar Gana aka yi shi. To jama'a, tun da babu mai ba da umarni a yi sadaka, ku dai mun ba ku umarni ku yi sadaka. Kowannen ku yi sadaka da abin da ya kai, ya ba zakata ba, balle ka ce ba ni da abin da duk an gare ka. In ka ce gida, ɗebe hullan nan taka ya kama wani, ko ba shi kenan ba? Ba sai ka baya abinci ba. Takalmin nan naka kawa nawa gare ka? Sun kai uku, ɗe ɗauki guda ai kama wani. Allah ya ƙara mana gudunmawa ta da taimako ne da mu da ku. Muna ta bayani har lokaci ya tafi. To Allah ya gafarta mana, ya ƙara mana imani, ya ƙara mana tsoro ne, ya ƙara mana ibada ta da ikhlasi. Kuma Allah shi ba mu mahita ga damuwar da muke da ita a cikin rayuwarmu, damuwar da muke ita.